Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel namu mai albarka, Umar Top TV, a inda yau za mu kawo muku bayani akan yadda ake P2P a Binance. To da dai muna so mu yi bidiyon kala biyu ne, da yadda zaka siya da yadda zaka siyar. To amma yanzu dai a yau za mu yi yadda za a siya. Idan mun ga an gane, ba sai mun yi yadda za a siyar ba. Idan mun ga ba a gane ba, za mu yi yadda za a siyar. Domin wanda bai buɗe Binance ba, muna saka link a koyaushe a ƙasan wannan bidiyo. Idan ka buɗe, idan ka gani, zaka ga link na Binance, sai ka je ka yi rijistan Binance. Idan ka yi rijista da link ɗina, duk sanda ka buɗe ka saka referral link ɗina, zaka ga zaka sa, duk sanda ka saka abin da ya kai at least $50, zaka samu $50 kyauta. To sai ka yi amfani da wannan dama domin ka samu wannan garaɓasa ba tare da ya wuce ka ba. Sannan masu son yin mining ɗin Satoshi, da dai an gama yanzu mining, amma akwai daman airdrop da ake sa ran insha Allah za a sassamu. To shi ma akwai duka link ɗin a jiki da Pi Network. Duk wanda yake so sai ya je ya yi rajista a cikin pro, a cikin nan akwai, zaka iya zuwa ka yi rajista domin ka samu wannan. Sannan kuma zaka iya bibiyan mu akan Facebook, Umar Top TV, ko kuma akan Twitter, akan TikTok, shi ma Umar Top TV, domin samun wasu bidiyoyin mu wanda ba lallai sai mun yi su akan YouTube ba. Sannan kuma zaka iya bibiyan mu a Telegram, domin duk wani abu da muka yi da na baya da na nan gaba, insha Allah duk muna sakawa akan Instagram. Na gode, mu fara wannan bidiyo ba tare da na cika ku da surutu ba. Da farko dai ga application din Binance din mu a nan wajen, zaka taba shi kamar yadda kuke gani. Gashi nan nayi circle din shi, to shi zaka taba. To gashi nan kamar yadda kuke gani na taba, yana budewa. To zaka dan jira shi na lokaci kaɗan ya buɗe. Yana gama buɗe maka, zaka gan shi. Gashi nan wajen ya ce na saka thumbprint ɗina ne. Za ku iya gani, watakila ba lallai screen recording ɗin ya ɗauka ba. To gashi nan dai na saka thumbprint ɗina nan. Kamar yadda a bidiyon da na yi na gaba, kamar yadda ma na muku bayani, duk wanda bai iya buɗewa ba zai iya, duk wanda bai iya buɗe Binance ba, akwai bidiyon da na yi a baya, za ka iya dubawa sai ka shiga. To inda na shiga nan wajen, ga nan wajen haka, nan wajen kuna gani, gashi nan home, ga wani waje market na biyu, ga na uku, wannan abin ya rufe shi, amma trade, to shi zaka taba. Zan buɗe, gashi nan kun gan shi, shine trade, shi zaka taba. Bari na jawo muku abu nuna muku da shi. Wannan abun kun gan shi, trade, to shi zaka zo ka taba. Misali yanzu gashi nan na taba haka. To idan ka taba, ga wannan, bari na jawo wannan abin da zai, kun ga nan can wajen inda na je ɗin nan, P2P. Idan ka buɗe zaka iya ganin naka farin screen ne, saboda ni na saka shi a dark mode ne shi yasa. Amma ga nan wajen da nake jan abin nan, P2P, to shi zaka taba kaman haka. Gashi nan inda na taba. To ya danganta da yanayin abin da zaka siya. Ga nan wajen na farko USDT ne kamar yadda kuke gani, gashi nan na sawa a sama. Ga wannan BTC, Bitcoin, ga BUSD, Binance Dollar, ga wannan BNB, ga Ethereum, ga Naira NGN, ga Solana. To ya danganta da abin da kake so ka siya. To ni yanzu zan gwada siyan wannan ne, USDT. To yanzu zai sai na taba kan USDT kamar yadda kuke gani haka. Ga ok, yana ma kai ne already. Kun ga kuɗin shi nan a nan wajen. Wannan zai iya siyarwa 724. Kun ga shi farashin shi yana da sauƙi. Sannan kuma ga wannan, shi kuma zai iya siyarwa 724 shi ma. Kun ga wannan ya ɗan fi wannan sauƙi da ɗigo 5. Ga su nan dai duka duka abin da za ku ringa gaggani. To sannan kuma idan kuka duba nan wajen, gashi a ɗan ƙasan nan wajen kaɗan, sorry, gashi a ɗan ƙasan nan, kun ga nan wajen ya ce zai bare siyar maka ba sai za ka sai kamar na miliyan 2 zuwa miliyan 4 kafin za ka iya siya. Wannan kuma kun ga shi a nashi a nan ya ce daga 15,000 zuwa 44,000 a nan wajen. Abin da za ku ringa lura da shi kenan in ba ku sani ba, in farkon kamar shigan ku ne, sai ku zo nan wajen. Kuma P2P din ma kala biyu ne, na manta ba muku bayanin nan batun da farko. Ga wani waje a can sama, kun ga nan wajen, ga inda aka saka P2P ɗin nan. To za ka iya taɓa shi kamar haka yadda kuke gani. Ga nan wajen akwai P2P, wannan shi ne wanda na shiga, kuma express. To wannan express din idan ka shiga, kamar yanzu misali ina so na sai na 5,000, ba sai na tsaya wani wannan ba, kawai zan shiga nan sai na rubuta musu 5,000 kamar yadda kuke gani. Kawai zan taɓa buy ɗin nan, kun ga zai fito min da na 5,000. Kun ga ga abin da ya ce, "I will receive 6.82 USDT" a na 5,000. Gashi nan kun ga bank transfer, su suka zaɓo min da komai da komai. To zan taɓa shi haka. Misali yanzu ina so zan sai wannan, zan taɓa purchase ɗin nan. To kun gani sun ce balance price waye, refresh. Bari na gwada refresh, abin ne da ɗan matsala yawa. Gashi nan kamar yadda kuke gani na yi refresh. To kun gani zai kai ni direct ne nan na siya kawai. Kun ga ya kawo ni wannan ɗin wannan wallet ɗin wannan direct kawai. A nan zan iya siya na 5,000 ɗina. Idan kuma baka so ka yi wannan, kana so ka yi long process ne, Yadda na kawo. Bari ku gani. To yanzu kun ga nan na fita. Ba a so ka yi kamar so biyu kana fita, kamar so uku a rana. Idan kai za a freezing ɗinka, sai kuma gobe. To yanzu zan zo nan da inda na ga an saka express nan. Kun gani, za ku lura da nan a me yake. Idan ka gan shi a express, idan kana so ka zaɓi wanda ranka yake so ne, to ga wannan waje da aka saka P2P, ga nan wajen express. To sai ka shiga wajen P2P ɗin nan. Kana shiga wajen P2P, za ku ɗan ringa jin wani ƙara. To ku ɗan yi haƙuri, ana ɗan niƙa ne a gidanmu. To ga nan wajen P2P ɗin nan za ka zaɓa. Bari ku gani. Yanzu misali ni ina so zan sai na 6,000 ne. Yanzu ina so zan sai na 6,000 ne. To bari zan yi ƙasa ƙasa, zan nemo wanda zan iya siyan na daidai kuɗi na a hannun shi. Kun ga wa'annan dukan su na masu kuɗi da ɗan yawa ne. To ni kuma da yake ma dai kawai zan ɗan yi shi ne, me yake da suna, zan ɗan yi ne kawai na gwaji ne, kamar zan gwada wa mutane su gani. To bari ku gani. Yanzu misali sai na zo nan haka. A misali kun ga wancan da na yi kamar short process ne wanda za ka iya yin shi a kowane lokaci. To yanzu misali nan za ka ɗan duduba ne, ina duduba kuɗin ne kamar dai da na faɗa muku nan wajen da kuke gani a ƙasa. Misali nan wajen gashi nan, kun ga nan wajen ya ce 500,000 zai iya siyarwa at least, sai dai in zaka sai na 500,000. Gashi nan kuma at last abinda na ƙarshe 1,100,200 shine in zaka siya zaka iya magana da wannan. To ina so ne na zo haka, ina so na bi ta wannan hanyar ne saboda ya fi sauƙi. Yawa kun ga kaman wannan, kun ga nan daga 5,000 zuwa har 10,600. To dama ni na 6,000 zan siya. Kun ga ya wuce abin da yake so. Akwai wanda za ku ga bai fi na irin naira na irin 4,000 ba zuwa sama, akwai kuma wanda 10,000. Kowa dai akwai yanayin ƙarfin mutum ne. To ni yanzu wannan kun ga a ce ina son na wannan, ga inda aka taɓa saka buy ɗin nan zan siya. A misali ina so na siya a wajen shi, to sai na zo nan wajen, kun gani ga abin da zan shiga nan. A nan wajen sai na rubuta na nawa nake so. Misali kun gani nan ga nan wajen kun ga sun saka by fiat, nan kuma by crypto. To misali idan ina so na saka min 10 USDT ne, to zan iya shiga nan wajen. Amma idan ina so na yi amfani da fiat ne, to nan wajen zai fi maka sauƙi, tunda na 6,000 daidai nake son siya. To zan taɓa wannan ɗin. Yanzu misali kun ga na taɓa, to kun ga gashi abin da suka sa a nan zan samu guda 8.18 a na 6,000 da zan siya. To misali yanzu zan shiga, gashi nan kun ga sun ce "Buy with zero fees". To zan taɓa shi haka. Kana taɓawa gashi nan yana ɗan yin loading. Kun ga ɗazu na ɗazu wajen wannan ya kai ni. To idan ka shiga akwai wani abu da ya kamata ka duba. Kun ga nan wajen ga chat ɗin nan, nan wajen wannan chat ɗin shi za ka taɓa. To yanzu misali kun ga nan wajen gashi nan yana so ya sayar a cikin minti 15 ne. Kun ga daga shiga na, to ya kamata ka taɓa wancan chat ɗin. Kun ga abin da ya ce, kun ga ya ce "Make payment with your own account." Ba sa karɓan third party. "Don't put crypto related word." Kaka saka abin da ya danganci crypto, saboda kamar kun sani a Najeriya sun hana harkan crypto. Sai suka ce "Drop receipt for the first confirmation and release. Don't make paid if you have don." Suka ce "Don't mark paid if you have not Merry Christmas." Idan baka samu an biya ka ba, kaka taba an biya. To kun ga wannan shine abin shi. To yanzu misali zan sai na ce to hakan ya mun. To yanzu misali sai na zo nan wajen, gashi yadda kuke gani, gashi nan kun ga nan zan sayi na 6,000, gashi farashin shi, ga crypto amount abin da zan samu, ga order number, wannan shine order number na, ga nan payment method. To misali yanzu hakan nan zan taɓa ga nan wajen make a payment, make payment ɗin nan, sai na taɓa shi haka. To misali yanzu inda na taɓa haka, sai suka ce mun gashi nan wajen haka. Kun ga nan, sorry, kun ga nan wajen ga sunan shi nan da zan gani a idan na zo biya. Kun gani zan ga Ayula Tozin Madamori. Ga nan wajen bank account number, ga account number shi a nan wajen, ga bank name ɗin shi PalmPay ne, a PalmPay za a biya shi. To misali yanzu to na ga wannan ya mun wajen zan biya misali. To ga a wannan account number, ga wani waje a nan wajen, kun gani copy na alaman copy, shi zan taɓa haka. To ga sunan ka manta Ayula waye. To duk da na san idan na shiga cikin Kuda Bank ne ba lallai screen ɗin ya ɗauka ba. To amma misali ka dai tabbatar ka lura kowa ya iya making payment, ba lallai sai ka gana ba. Bari na gwada shiga, idan ma bai ba zan iya yanke bidiyon a wajen, idan kuma ya yi to. To yanzu misali gashi nan na shiga cikin Kuda Bank, zai bani na saka.
Na ɗauki bidiyon ya yi baƙi, bai ɗauki screen record ɗin ba, to na yanke bidiyon saboda kar ya yi ci lokaci da yawa. Amma dai yadda ake making payment a kowane platform haka za ku yi kawai, shi kenan.
Yau kun ga na yi save, to sai na koma cikin Binance. Idan na koma cikin Binance, sai na zo nan, sai na ce mai zan iya ma na fara shiga nan wajen haka. Sai na taɓa wajen can wajen, kun gani ga, sai na shiga album domin na ɗauko hoto. Misali, bari na shiga gallery. Kuke gani ina ɗan dubawa ne. Yauwa, gashi nan yanzu kun gani. Kun gani gashi nan 6,000 nan, to sai na danna mai send. To kun ga inda na danna send ɗin nan, sai kawai na saba transfer notify seller, sai na taɓa shi. Kun gani na riga na biya. To yanzu zan ɗan jira shi na lokaci kaɗan ne. Insha Allahu zai sake mun coins ɗina nan ba da daɗewa ba in dai ya gani. To in ya sake mun kawai shikenan, sai na nuna muku inda na samo coins, sai mu yi sallama da ku. Sai dai idan na ga da buƙatar na yi bidiyo na biyu akan yadda ake siyar da abu, ko kuma ba ma lallai zan yi ba, amma idan kuna buƙata misali sai ku mun maganan cewa kuna buƙata na yi bidiyo akan yadda ake siyarwa. Amma kusan duk process ɗin ɗaya ne yadda ake yi. Yauwa, to yanzu dai kun ga gashi nan ya sake mun abun. Kun gani ya sake, gashi nan wajen P2P ɗin. Bari na ƙara shiga, ban ga marking as paid ba ne, amma dai gashi nan ya sake. Kun san wani lokaci abin yana yi, to amma kuma ya riga ya sake mun. Gashi a nan wajen, kun gani idan na shiga wallet, na shiga, kun ga nan wajen, ga wajen nan, idan za ku gani yawanci a nan ne. To sai ku taɓa wannan funding in dai siya kuka yi, gashi nan a nan funding. To sai ku zo nan, kun ga gashi nan 8.18 kamar yadda kuka gani ya saka mun akan abin da zai biya shi, abin da zan samu kenan. Kun ga to yanzu ya riga ya biya, ya sake mun kayana. Gashi nan dai na yi order da ya ɗan riƙe ni amma ya sake. To akwai inda za ku ga an ce ku mai review. Ban san me yasa ba su bani damar na yi review ba akan abin da na samu, ko sun canza tsarin ne, oho. To wannan dai shine yadda ake siyan abu online. Na gode. Sannan kuma idan kuna buƙatar na muku bidiyo akan yadda ake siyarwa da kuma yadda ake turawa idan wani za a turawa, to za ku iya rubutawa a comment. Idan na ga an rubuta ana so, to insha Allahu ni kuma zan yi bidiyo a kai. Na gode, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo. Kada ku manta, wanda bai mana like ba ya mana like ɗin bidiyon domin ya ƙwarara mana gwiwa a kowane lokaci mu ji daɗin sako wasu shirye-shiryen. Na gode.